Masu kallo, barkanku da warhaka. Masana na ƙasashe daban-daban sun bayyana cewa ganawar da shugabannin ƙasashen Sin da Amurka suka yi a wannan karo za ta ingiza haɗin gwiwar da ke tsakanin ƙasashen biyu, kuma haɗin gwiwar zai ƙara sabon kuzari ga ci gaban duk duniya. Cikin shirinmu na yau za mu yi ƙarin haske kan wannan batu. Mambar ƙungiyar kwamfuta ta ƙasar Siriya Maryam Sayyad ya yi tsokaci cewa haɗin gwiwar da ke tsakanin Sin da Amurka yana taka muhimmiyar rawa kan ƙirƙire-ƙirƙire a faɗin duniya. Idan aka ƙara ƙarfafa haɗin gwiwar da ke tsakanin Sin da Amurka, ƙasashen duniya za su samu ƙarin wadata. Kazalika, shi ma wani masani na ƙasar Jordan Omar Al-Armuti ya bayyana cewa ɗaukacin ƙasashen duniya suna fatan Sin da Amurka za su ƙara ƙarfafa cuɗanya da fahimtar juna, ta yadda za a sassauta rikicin da ke faruwa a wasu shiyoyi, tare kuma da tabbatar da ci gaban tattalin arzikin duniya. Masanin ya ƙara da cewa ƙasar Sin tana aiwatar da manufofi masu ƙunshe da hikima da daidaito da sanin ya kamata, waɗanda za su taimakawa samun kwanciyar hankali da zaman lafiya a duniya. Masu kallo, da wannan za mu kawo ƙarshen shirinmu na yau. A madadin Amina da Jamila da suka sada ni da ku, ni Bello Wang cewa sai wani sabon shiri idan Allah ya kai mu.